Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu akan shirinmu na rayuwarmu. Ni ne naku Yusuf Tajuddin akan GH Hausa Online TV tare da
Shakira Idris akan tashar GH Hausa TV.
Kana iya kira na TJ ko Mr. Charles, duk zan amsa. Akan shirinmu na yau, wato na rayuwarmu, zai kasance rayuwana ko taka rayuwan ko rayuwan duk masu kallon mu. Mun samo wannan labari yau daga Central Region, wato Cape Coast, a unguwar Ayiko Ayiko.
Wannan yaro da kuke kallo hotonsa sunansa Kabiru Alabi.
Sunan mahaifiyarsa Maryam Shuaibu, wadda aka fi sani da Mommy.
Sunan mahaifinsa Lukman Alabi, duk mazaunan Ayiko Ayiko.
To amma labarin yana da ban tausayi kuma yana faruwa yau da kullum. Wannan ya dangani iyaye da kishiyoyin iyaye.
Bayan rabuwan iyayensa shine Kabiru ya samu kansa a wurin ma'aifiyansa. Da Kabiru ya samu shekara 7 sai ma'aifinsa ya zo ya ɗauke shi. Sauran wata 2 Kabiru ya samu shekara 13 sai wani mummunan al'ajabi ya same shi.
Labarin na da ban tausayi, idan ka ji jikinka zai yi la'asar. Amma yau za mu ba ku labarin nan dilla-dilla. Kan mu shiga haka, mun so mu je mu ji ta bakin kakan yaron. Idan yanzu ka zo ka same mu, kada ka manta ka danna subscribe, ka lasa kararrawa, to za ka samu duk shirye-shiryen da GH Hausa Television yake kawo muku yau da kullum.
Assalamu alaikum 'yan uwana musulmai. Sunana Zainabu Adamu. Mata dai suna kiran Sister Mai Tuwo. Yaron ga da Allah ya mishi rasuwa, Kabiru, ni kakan shi ne, ni ne mahaifiyar uwarsa. Yaro dai ɗana na kowa ne. Yana wurin kakan shi na mace ne, mahaifiyan baban. Ina zama cikin watan azumin ga da ya wuce. Shediya nan ba su da aure. Ta yi auren ta daban, shi kuma na tare da matan shi. Sacin watan azumin ga ne shediya nan ta kira take ce min kamar yaro sun shi Kabiru ya zo wa baban shi ya mishi bulala. Bayan shi duka ya faffashe. Ta ce yanzu ya za mu yi? Na ce na bin jin tambaye kakan shi abin da yaron ya yi yasa aka mishi wannan dukan wulakanci. Na bi da wata aminiya na gudana ga makautan mun nan, shi muka tafi gidan, ya sunan shi, gidan iyayen. Muka je na iske kakan shi na mace. Ta ce ita kuma ba ta gida, ta je wurin makoki ne. Kafin zo ta iske kamar main gate ta ya karye, bata san abin da ya sa ba. Yasa mutum gidan ke cewa kamar wai Lukman shi ya zo ya ma Kabiru bulala, zafin duka yasa ya gudu, ya karya ƙofa ya gudu ya zo wurin mahaifiyan shi. Amma ita uwan ba za ta iya ta gwada abin da yaron ya sa baban ya mishi duka ba. Shi yasa a kirawo shi ya zo ya gwada dalilin da ya sa ya ma yaron duka. Gaskiya kan da yaron zo, kan da raina ya ɓaci, da dan wuce straight to the police station. Ya so in te report a zo a kama shi. She miji su yi suruki na miji ita diyana yake cewa kan mu tafi. Ba mu san laifin da yaron ya ba, shi yasa mu je mu tambaya, in yi wani laifi ne ba shi hankuri. Shi yasa ba mu je police station ba, shi muka je gidan mahaifiyar straight. Da matan ta koda aka ta ce yana kusa ma a kirawo shi. Ta ba shi Kabiru gano phone ya kira baban. Da ya ce ma ban da ba credit kan phone, shi ta ba shi kuɗi ya je sai credit ya kawo. Ya je so credit ya kawo. Suna Cape Coast MTN office, Kingsway. Shi yasa bayan Kingsway no wani unguwa na wurin Kingsway, wurin Methodist Church, aka je aka kira sister shi, ta kira shi Muni. Ta kira shi ya ce wai na wani important meeting amma yana zuwa. Mun take 2 hours cikin watan azumi, maraice kuma yayi. Da mu zo mu yi buɗe baki. Sai ce matan da haka ne ba na roƙi hanya te ba, so ya zo a mishi magana, kai mishi wannan dukan wulakanci. Sai ce sister kaki te zamana, ya zo ya so ya mai da bakin shi. Don da mishi magana kuna buga yaro, ina mishi magana bai ji. Da zuwan shi no bai yi kamar ma baki sun zo bayan shi, oh maraba sannunku da zuwa lafiya ba. Ya zo shi na start yana shouting sister shi nan kamar in yana wuri haka na bar kiran shi, yana important meeting shi, a bar kiran shi. Shi matan shi baka da kunya, ka ga manya sun zo sun zamana baka tambaye su maraban ba maraba. Ka tambaye su dalilin abin da ya sa ma suka zo, ka fara kana ta faɗa. Eh, na san ba komai ya kawo su ba, saboda dukan Kabiru da na yi ya sa suka zo, ɗana ne yayi laifi da ne mishi hukunci. Shi ce Allah baka hankuri mai diya.
Na zo ne tambaya mai Kabiru ya yi kai mishi wannan dukan walakanci. Wai ya ce yaron ya zo gidan shi da safe, muna da wannan unguwa sunan wurin Amin Dazi. Wai ya tafi wurin shi daga gida. Time da ya sa ma yaron ya zo, time yaron bai tafi ba. Shi yasa da ya bi bai tsawo ya zo ya iske kamar yaron nan yana kwance cikin ɗakin mahaifiyar shi. Ya sa ya mishi bulala. Shi ya ce abin da yaron yake ne wai, na ce na san ya maka wani laifi ne da yawa babba ya sa ka mishi wannan duka, amma tun da ya zauna ka, don Allah ina roƙon arzikinka. Ɗa na kowa ne, amma wannan duka ya wuci. Ka ce ya zo don bai tafi sa ka mishi wannan duka, bayan shi duka ya faffashe. Shi uwan ke cewa kamar da ta san kamar fitantan nan ta bar yaro ne ya zo mishi wannan dukan walakanci ne, da ta tafi da yaron gaba ɗaya. Eh, ke kenan kin mai da yaro hambagi, inda ki ko ina makoki, suna, aure duka kina tafiya da yaro. Yana ta shout umman shi, nace subhanallahi. Kamar mahaifiyar shi ma kenan yake mata haka nan. Nace to da kai wanda da ba mu tai tsakaninka da mahaifiyanka, amma zan gaya maka daga yau in yaron ya zo gidan kan ka mishi bulala, in ya zo gidana da kai da yaron kun kare. Don da gida biyu gare shi, ba shi gidan uwa yana gidan uba. Amma wanga duka ya wuci wannan dukan da ka mishin nan. Wala ka ne ga magana police station, ke wa da kai ne police station, ke kin isa ma na ne police station. Yana fi kamar yana da party, yana cikin party masu mulki. Shi yasa police station sun riga sun siye su. Nace na gode maka, amma ni da iyakan magana na kenan. In dai yaro ya riga ya zo wurina ba zai koma wurin ka ba kuma. She miƙo min hannu na wa mu two bet. In dai yaron ya zo ina iya riƙe yaron, na ga abin da zai mini. Shi ce da ya zama naka, shi yasa na tafi. Mu ne dai muka yi sakin baka shari'a musulunci ma gwada kama diya ciki ma waje. Dan ba naka ba ne, dan na mace ne. Tunda ma gari guda muke, irin rikon da kakan take ma yaro, ba marmarin karɓi yaron nan hannunta. Don ta gwada mishi so ne ƙwarai.
Bayan mun ji ta bakin kakan yaron, me ya zo hankalinka? Ni na san abin da ya zo cikin tawa, amma kai me ya zo cikin hankalinka? Tambayar mu a nan shine, wani irin zama mahaifin ya yi wa ɗansa?
Ranar Lahadi 7 ga watan Satumba wannan abin ya faru. A taƙaice dai Kabiru ya riga mu gidan gaskiya ta sanadiyar dukan da mahaifinsa ya yi masa. Saboda zafin dukan da mahaifinsa ke masa, Kabiru ya tuma tun gidan sama hawa uku har kasa ya zamo ajalinsa.
Yasa muka koma yaro da ya je school SS3 ya kare, ce ya je sai kwai crate guda ya zo dafa ya ba kurwan shi. Da fita ya ce ma kin samu call. Na ce call kuma daga ina? Da me shi na receive call no. Jikan ki na Kabiru ya fito bisa yaro ya faɗi ya mutu. Na ce wa ke kira Kabiru? Ya bai dan Lukmanu shi ya bace min lokaci kankani na. Don ban san yaron unguwanmu yake ba, wai gaban flat. To Kabiru me zo bi gaban flat ga? Ya mutu yana kwance kwakwaro. Dan mu ba ya sunan shi? Ya sunan yaron gani ma? Lukman. Na ce ni ban san kowane Lukman ba. Daga baya ce ba diyanki momi ɗanta Lukman abin ga Kabiru mana. Wurin ne hankali na ya zo min jikina, na tashi da gudu na ta buga kofan kannina. Su tashi, su tashi, magana ya zo. In buga kofan wan, buga kofan wanga. Tashi da gudu, ina gudu. Pressure na ya tashi. Ana riƙe da ni hanya ne. Shi yasa babar na kai kusa da inda abin ya auku ba. Ni before that ma shi an wuce da shi hospital. Shi na so ga kamar wani flat ne yaro, ashe kusa da mu ne ma. Ma ba san yaron wurin yake ba. Don bai allow yaro ya zo cikin unguwa. Bai zuwa wurin umman shi, bai zuwa wurin kowa. Wanda yana wanda ya zo ya anshi abincin shi ya ci. Bai kuma magana. In ya zo tun na sa abinci ya zo ansa. Na ba shi abincin ci ya wuce. In dai na tambaye shi wani abu, Kabiru me kake so? Kana son kwai ne ko kana son ganda? Shi ce ma wanda zaki sa min duka. Shi daure in ba shi ya tafiyan shi. In ba ranan ba, ban san Kabiru unguwarmu yake ba. Ban san unguwarmu yake ba. Ni kafin te ma an riga an wuce da shi aka kawo ni gida. Ana ce dai yi hankuri dai, ni dai yi hankuri dai. Ina ta call, in call wanga, in call wanga, show yaron na nan. Yanzu da doctors na kan shi, an sa mishi oxygen, ana magana ba sa kowa na ta kawo irin nashi dai. Shi yasa shi na preparation in case tun da haka ya happen dai. Dole an admit shi hospital. Na je zauna, dai ta diyana tana da ya karama ba ta je ta zauna. Ya son je in duba shi hospital. Ina cikin preparation shi na samu another call. Wai ga maganan da ya zo, ubanni wasu na hospital, wasu kuma na police station.
Amma Kabiru, Allah ya karɓi aron ran shi. Ne kuwa, ne kuwa, ne kuwa, me dan ce? Har yanzu ni ban je na tsaya na ga inda abin ya auku ba, don ban iya zuwa. Sai dai videos da ake ta send mini, call ake ta send, ana ta send mini video. Anguwan nan ya cika, ya cika. A kama, kama, batu ya zama na gwamnati. Aka sa shi mortuary, yana ciki wo, a yau a je an ce police station, gobe an je court, haka muke ciki. That was Monday ko Tuesday ne? Tuesday aka ce da je court, an kawo brother court, sannan aka kawo shi court, judges wasu na meeting, shi yasa ba wanda ya zo. Wednesday sannan aka zo, aka je court, aka kawo shi dai, ba dai magana ko ba tambaye shi komai ba, aka ce an kasa shi remand for 2 weeks. So an release gawan a bayar ba, so a je a bisa shi. Before that nan, yaro ƙarami, kun ga kamar ya fito sama ne ya faɗo. Ga zafin mutuwa, don da kanshi ya zo, three story building. Da kanshi yaron ga ya zo. Ko kuma ya kamata a fasa. Abin da ya kashe shi. To me, kaddara ne, Allah ya kaddara shi kuma wanda shi da shi lahira kenan. Amma yaro ƙarami 13 years ya mutuwan zafi. Wanda suke unguwa suna gayawa ba ni wurin. Wani teachers na opposite na hakan ga, saboda kuran kowa bai zuwa school. An kukulle pompi da su bi dan ruwa. First one ya tayi da gallon, shi kamar pumping na zo, ya ɗauki another gallon za shi, ya ce da ya kai da 5 gallons, yana jin yaro na kuka sama. Ka kashe ni wo, ka kashe ni wo, hannuna ya karye. Ka kashe ni wo, an rasa cikin flat, don flat nine rooms ke ciki. Flat nine ne. An rasa inda kuwan ke fitowa. Unguwan duka kowa ya tashi. An rasa inda kowa, don ya tashi, ya start 4:30. Don gari kuma ya sai, shi sa kana jin kuwan yaro daga nisa ne. Ga wanda suka faɗi ba ni wurin. Neighbors shi da suke kusa, wa kullum yana dukan yaro. Sun je su anshi yaro, kullum yana dukan yaro. Don kai yana dukan shi, a je a anshe shi ne. Ya sa plywood tsakanin neighbors shi na, ko da yana kukan ma, yana dukan shi, ba mai zuwa ya anshe shi. Shi yasa da ya fara dukan shi ma, ka ji, "Oh, ku bar shi, normal thing ne. Ku bar shi ma, normal thing ne." Kuma kada yake ma yaro, kowa bai san ma kamar yaro jika na ba ne. Bai bar yaro ya fita cikin yara ma yayi wasa. Balle ya miko hanyar gida ma sai kuma yaro ga gida kaza yake. Gida kaza yake. Kowa ya ce yana dukan yaro, kowa ya je magana ka je wajen mama ba. Kowa ya je magana ka je ku rabu da ni, ɗana ne. Ɗana ne, ɗana ne. To, ga ranar ɗa ya kai. Wanda ashe that was Saturday nan, da ni na ce ɗaukan yaro daga school ɗin nan. Wa a mishi toffee ya je ya sayar. That day was a fashe. Ya je park, kamar ba yi ciniki ba. Wata ma wadda ta siya toffee ma, ta zo ta kawo mishi kuɗin toffee da to ta iske kamar yaron ya mutu. Kuɗin bai kai ba, yana tsoro don an saba duka, shi yasa yana tsoro ya je gida. Shi je kwanta gida, ita kakan shi mahaifiyan boyin. Wata na wurin ya zo ya ja yaron da macen da karshe wai bai jin magana, wuce mu te. Ta ya saba ya ja abin shi fa, ashe ya kawo shi nan. Matan kullum complain, Kabiru yayi kaza. Baban yana zuwa aiki varsity ne, yana hospital, yana cire card ne. Yau Kabiru yayi kaza, gari waye Kabiru yayi kaza, kullum yana mashi duka. Da ya fito aiki ya zo no complain. Da ya fito aiki no complain, da ya fito aiki no complain. Shi yasa ya gaji. Through that ne. Ya mishi duka wo har yaro yana mai kamar ya da mishi bulalan wa yana ce mishi murba. Ya bar ya kama kunnin shi yana ƙasa, yana zuwa sama, yana zuwa ƙasa. Shi yasa dai ya buga shi da hannu ya gaji, sai shi ɗauko bulala cikin ɗaki ya zo ya ma yaron bulala ne. Ya kukule flat ne, ya kukule, shi yasa ta corridor su yaro kamar hanya na kwance wuri, shi yasa zai bi ya save rayuwar shi. Zai faɗo hakan ga cikin wani bakin gutter dai hakan ga ya zo da kanshi. Shi yasa kan ya bugi bakin wall haka, shi yasa kan ya duka bakin wall ne haka, shi yasa jinin duka ya tsiyaye. Ne kamar gullun abin ga nono yana kwankwance ciki. Ka zo aka ɗauke shi. Me ke da ban takaici, ban je hospital wani ba, brothers na na cewa lokacin da aka ɗauki yaro aka je da je a save life yaron nan. Doctors na kan yaro na emergency. Baban ya ɗauki duster yana share jikin lorin shi. Baban ya ɗauki duster ne yana share jikin lorin shi. Yana share jikin lorin shi ne. Shi yasa da ce ma suka ga nan da nan shi suka report police sai kamar ga maganar da ya faru, amma boy kamar ba bai min shi ciwo ma, yana share jikin lorin shi ne. Shi yasa yana tsaye jikin lorin shi na police sai suka sa mishi handcuff suka kai shi police station. Yasa sun ce sun ba shi remand 2 weeks. Sai muna kallo abin da za su yi. Ni dai to me da shan ce kaddara ne. Ba wani kaddara sanadi saboda wani ya zo ya kasance kan haka nan, yaro ƙarami ya yi zafin mutuwa. Ni da na roƙo Allah, Allah ya ji kanshi. Na ma iyaye nasiha saboda Allah.
Ina da iyaye nasiha saboda Allah, a sa hankuri cikin rayuwar yara. Yara suka kai wannan stage hakan ga, September ya samu 13 years. Yara suka kai lokaci hakan ga akwai kin ji, ba su jin magana, amma kai dabara ka daddashe su. Ina da yara bakwai, ba wanda ya taba shiga cikin wanga abin ga. Ni kishiyan ma na ta riƙa ni, ban shiga cikin wanga walakanci ba. Sa magana na kenan, iyaye a doki hankuri, a doki hankuri da yara suka kai wani lokaci, a musu hankuri. Balle mu step mothers nan, mazajen kuna son matan ku, abin da mata za su ce shi za ku yi aiki da shi. Matan ta da diya baby, 6 months baby, yaushe yaron da ta girma? Ka ta taya ka ɗibo min ruwa. Ai unguwan suna faɗi yaron nan yayi mutu, ya ji Allah ya ji kanshi. In da ta sai amo Tankwa tomatoes, tana aika shi ɗaya ɗaya ne, tai ka so wanga guda ka zo, tai ka so wanga, ba ta gama mishi gaba ɗaya haka yaro ne ya je ya sai. Ga aika, ka aike shi from here to Kotokuraba Market, bai take kan 10 minutes yaro nan ya taya kudo ya daɗe ya zo an buga shi. Duka ina zaune baba ban sani ba. Sai wasu na baya, don me sa kakan shi bata karɓe shi ba, don me sa ba yi kaza ba. Kowa na faɗi iyakacin nashi, kowa na faɗi iyakacin nashi. Ana na to ban da shi, amma cikin da ikon Ubangiji Allah ya taimaka min wanga yaro da an duba shi, jikoki na 15, shi kaɗai yanzu ya fita ciki. Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama. Sai iyaye a ɗauki hankuri, a ɗauki hankuri. Amanan da Allah ya baka, ka taya shi, ka rungumi kaddara. Allah kuma ya taya ku dubawa, ba ƙarfin ba wayon mu ba. Sashi kuma nashi kaddaran ki dana roƙon Allah, Allah ya ji kanshi, Allah ya kai bakuncin shi, Allah ya mishi rahama. Wanda abin da dan ce kuma magana na duka kenan.
Iyaye, ku kuka haife mu. To amma ya wani lokaci muke yin wani abu kamar ba ma son abin da Allah ya ba mu. Ku bar dai mu ji ta bakin eyewitness, wato waɗanda suka shaida abin da ya faru.
Ni ne sarkin askin Cape Coast Central Region gaba ɗaya. Abin da ya faru ranar Lahadi da ƙarfe 6, da ƙarfe 6 abin ya faru. Amma yaron muna nan cikin anguwa Aiko Aiko nan Cape Coast. Muka ji kukan yaro tun da asuba har gari Allah ya waye. To mun tashi sallan asubahi, muka yi kamar za mu yi yawo yawo cikin anguwa kaɗan. To muna nan muna cikin yawace yawace mu, mun kai gaban masallacin mu na Aiko Aiko. Shi muka ga yaro ya fito bisa. Mun ɗauka cewa ma zai duba wani abu ƙasa ne. Shi muka ga yaro ya sake kanshi. Shi na sheka da gudu na tafi wurin. Na tafi, sai na iske yaro na kwance ƙasa. Da farko dai ban san ma wannan yaro ba ne. Shi muka yaro na kwance ƙasa, muna jiran wanda zai zo ya ɗauke shi. Wurin muka ga baban yaron ya zo kusa da mu, ya zo ɗaga yaron ya sa cikin wani motar NPP. Ya sheka da gudu ya wuce da shi hospital. To da ganin baban yaron kuma na san, da na ga baban yaro shi na san wani irin yaro ne. Don haka shi na yi kiran baban, stepfather yaron, wato mijin man yaron kenan. Mijin man yaro shi na yi kiran shi, na yi kiran shi, shi ya zo. Da ya zo na ce kaman, na gan wani kaza ya fito bisa ya faɗo, amma ban tsammanin zai yi rai ba, don inda ya faɗo nan ina kan three story building ya fito ya faɗo ƙasa. Shi ce to ya za a yi kenan? Shi dai mu ɗauki pictures. Ya so mu ajiye for evidence. Sai na ɗauki pictures muka ajiye. Shi na send ma yan Adom suka mai interview, shi na gaya musu abin da ya faru kenan. To yaron, baban yaron ya fara mai yaron bulala, ya jima. Jama'a na mai kashedi ya yi ƙoƙari ya daina, amma shi ya ƙiya. To da abin ya happen haka nan, maƙotan shi da suke cikin gidan duk kowa ya ƙi zo taɓa yaron, don saboda ana mai magana bai ji. Sai magana da ya fito bakin maƙotan ne, in ce a jiwe ni su, a jiwe ni su biya, a jiwe ni su biya, na wansa Kano. Shi shigo da gudu da abin shi wuce da shi hospital. A can hospital ma yaron, samarin bai tsaya ya duba ma ko ya condition yaro ba, shi je fara wanke cikin motar da ya ɗauki yaro ya sa ciki. To wurin aka report, police suka zo suka kama shi daga wurin. To ni abin da na gani ne da ya faru gabana, shi inda ya fito bisa, ya zo faɗi ƙasa. A taƙaice da ya faɗo ƙasa, a taƙaice ma dama ban san yaron ba. Kuma yaron da kanshi da ya rasu, man yaron da kanta jikana ne. Jikana ne, kuma matan abokina ne, kuma sarkin Samarin Bare-barin Central Region gaba ɗaya. To shi na calling shi da phone na, na ba shi labari ga abin da ke aukuwa. Sai ya zo shi bani, ya ce min yi ƙoƙari in yanka abin da ya faru. So shi abin da ya faru duka ina da shi kan phone na, dan send muku.
Jama'a musulmai, wannan abin da ya faru anguwanmu, anguwan musulmai, zangon Kwakwaro, muna ce ma Aiko Aiko Cape Coast. Ni ne Alhaji Yusuf Faruk Adamu, former assemblyman. Bayan wannan kuma ni ne sarkin samarin Gurin Sisala da Gwanja. Ai shi jikanmu da ya rasu, mansa Basisala ne. To gidan Sisalawa ne wannan abun da ya faru. A taƙaice dai, ina da to aikin Allah ne, ni kan ido na abin duka ya faru. Da sassafe bayan sallar asubahi, za ni in yi wani buƙata. Na bi gaban gidan, na ji jama'a suna faɗa, "Kai, wane ne kana ta ma yaronka duka? Kullum kana ma yaronka duka, ana ce ka bari, ba ka bari." Wallahi na wuce wurin, na ji dai ana faɗa, na yi gaisuwa na wuce. Dawowa na, ni da ɗan uwana kuma muna tsaye muna fira, dab ƙarfe 6, ina gan mutum na fitowa bisan flat, ina zuwa. Shi ina gardama, a mutum ne ko zani ne, mutum ne ko zani ne? Mai wanda muka tsaye ya ce, a mutum ne. Dab da ya faɗi, shi kare ya fito ƙarƙashin lori, ina kuwa kau kau. Na ce, ah, subhanallah, wani abu kenan. Har nake cewa, in ba ka san ba ka ka duka ɗiyan wani, ka kai ma masu shi mana. Ina kallo aka fitar da shi cikin gota, aka fitar da shi, aka zo aka ajiye shi bakin titi. Ina tsaye ina kallo, shi ɗan baban da aka ce baban ya fito ya ɗauke shi ya sa cikin mota farar hospital. Na je inda za ni dawo, ashe jikana ne. Ban san kamar shi ba ne ma. To, ya za mu yi? Muka bi haka hanya, muka bi shi can hospital. Dab da dama hospital, to ni yadda zan yi ne, na san yadda ake ke da bar a call police. Shi aka call police, muna police station, hospital. Hospital muke, CID ya zo, muka ce gashi tsaye. Abin ban mamaki, muna kaiwa wurin ma, mahalukin ga baban yaron, jinin da yake cikin motar shi da ya je da shi, yanzu ya samu ragga yana shasharewa, bai damu ba. Mu dai muka tsaya gefe, ba mu ya gane kamar shi muke nema ba. Da police ya zo dai, da muka ce gashi, shi ya kirawo shi ce, to na yaron? Shi ce yaron na kwance ana duba, ya ce su shiga. Minti 2 da suka dawo suka ce mana yaron ya mutu. Shi na ce police ya riƙe shi. Kawai aka riƙe shi, muka bi bayan su har police ya shaka locking shi. Na ce to mu dai mun ƙara namu, yanzu yana hannun gwamnati. Mun san da namu. Muna nan kuma muka ji an kawo matan. Sabilin da muka ce yaron ya rasu, muka aiko saƙon, to jama'a unguwa, jama'a cikin flatin, kowa da kowa, mata da maza, da je a yi mai matan kuma duka kashe ta. Don da yawa sabilin da suke cewa kamar sabilin da irin wurcin da matan nan take ma mijinta, ya bari in ba shi nan, in ya zo yake ma yaron nan duka. So da yawa ashe haka ne yake ma yaron. An mai magana, mai anguwan unguwa ya mai magana, kowa ya mai, kowa ya gaji da shi. A taƙaice ma cewa yake cewa yaron shi ne, abin da ya faru ya faru, kuma abin da ya faru kuwa, jama'a sun bar yaron nan yana kwance ne, shi da kanshi ya zo ɗauki abin shi, an gwada mai kamar ai nashi ne, ya je da shi. Da jama'an kuwa ji haka, haka nan ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka dai an samu an bisa Kabiru Alabi. Ranar Juma'a 12 ga watan Septemba bayan sallah aka yi masa addu'a. Allah ya jin kansa, Allah ya sa ya huta. Shi kuma mahaifin yana hannun hukuma, wai an sa shi remand, wato daga baya za a zo a ci maganansa. Ita kuma mahaifiyan tana da yarinya 6 months, wato wata 6 kenan.
Ina wannan gargaɗi ina zuwa ga mu duka ne, domin wannan abin da ya faru yana ɓata da 'yan uwa al'amura da yawa.
Don yana kasancewa mutane da yawa rashin hankuri. Kana da yaro, ya kamata yaron ya zama abokinka, domin in ya zama abokinka, wani abin da ke damun shi duka zai baka labari. Kuma ba za ka ji zancen mutane a ce wai yaron ka bai jin magana, yasa Allah ya tsine mai, Allah ya mai kaza, Allah ya mai kaza. Kaga irin haka yana ƙara tura yaro abin da ya je yi abin da bai kamata ba, kuma ƙarshen shi duka sunan ka za kama. Ka gani? To ina da kyau mu duka yau abin da ya faru ga mu duka, kowa ya shiga cikin sukunin shi, in so kowa ya kama ɗan shi da kyau, don gobe ba wai yaron zai duba ka ba, yaron ya duba kanshi, kai jawo da kowa wani magana.
Allah ya kiyaye muna don wannan hatsari. Mu mun ce mai kama disaster ne. Disaster kuma ya zo iri biyu ne. Akwai wanda Ubangiji Allah kana kwanci shi ya zo, akwai wanda kuma mu mutanen da kanmu, mu da kanmu, mu da kan iyanmu lamar mu dai kawo muna wannan abu. To shi muke roƙa Allah ya kiyaye muna a gidan kowa. Sabidi saboda haushi, fushi, wani abu ka je ka ƙirƙiro ya zo zama wani abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ya kiyaye mu mu duka. Nasiha muke ma jama'a musulmai duka, kowa ya ringa riƙe hankuri. Mandela ke cewa kama da zai fita cikin prison, bakin gatin prison yake kallon South Africa, yake cewa gani ina kallon South Africa, in ban manta da ciwon da na ji ba, in ban manta da wahalar na bi ciki ba, in ban manta da abin da aka mini ba, ba zan samu kaina ba, na ringa zama prisoner. Saboda shi ya manta da komi sannan ya shigo cikin South Africa. Saboda shi nasiha da muke mutane kenan, in komi zafi da damu cikin wani abu, mu yi ƙoƙari mu manta.
Mun ji ta bakin su. Yanzu ku masu sauraron, meye naku kuma ra'ayi? Sai ku duba lambar da ke kan wannan screen, sai ku bugo muna textin ku ko ku muna voice ku kawo muna. In video ma kuka yi, GH Hausa Television tana marhaba da shi. Amma ba kallon a duba rai ya ɓaci ko a yi kuka ba, a darasin da ke ciki ya kamata ku ɗau, saboda yara su ne manyan gobe. Kamar yadda na fara faɗa, idan yanzu ka zo ka same mu, sai ka danna subscribe ka kuma lasa kararrawan, za ka samu duk shirye-shiryen mu. Ni da na kawo muku, sunana Yusuf Tajuddin, tare da
Shakira Idris akan tashar GH Hausa TV.
Nan za mu kawo ƙarshen shirin da muka bata take Rayuwarmu. Idan kana da wani labari wanda kake son a yi, kana iya tuntuɓar mu akan wannan lambar wayar. Kuma idan ka kira mu, za mu zo har inda kake, mu zauna, mu gana, mu yi magana, mu fahimci juna, har GH kuma ya bugo ya wasa duniya su ji. Wannan abin ya faru ne kuma kun ji, muna jiran ra'ayinku. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.